Gabatar da malam, akwai abin da na ce a tuna min ɗazu na furi huɗu ba. Na manta da wasu saƙonni guda biyu da ban isar ba game da zuwan watan azumin watan Ramadana. Na ce to da Allah na zo karatu, ɗalibai 'yan uwa su tuna min dan Allah, saboda saƙon yana da muhimmanci. Sako na farko, sako guda biyu ne. Sako na farko, batun isowan azumin watan Ramadan da muke jan hankalin mutane kan cewa lalle lalle a koma ga Allah, a yi ta bauta masa, ana neman gafararsa. To in kana ibada ba za ka rasa shayatinul insi ba ko shayatinul jinni. To amma wani lokaci shayatinul insin sun fi tsanani, saboda shi wannan kana ganin shi, shi wancan baka ganin shi. In ka ce a'udhu billahi zai ware. Wannan ko in ka ce a'udhu billahi da duka da waye sai ya tsaya. To ka gani, sai a hankali. To kaga yafi illa wani lokaci ko. To yanzu kaga azumi na shigowa. Shekarar da ta gabata na yi wannan magana, kuma zan sake magana. Shine yanzu kaga Arewa 24, Arewa 24 sun tafi hutu, yanzu sun zawo hutunsu, sai da Ramadana ya zo suka dawo hutu. Haka wancan shekarar suka yi, suka tafi hutu, da Ramadana ya zo suka dawo hutu. Sai da aka shiga watan Ramadana, sai da iyayen yara suka dinga kai korafi wannan tashin cewa don girman Allah sai ba Allah su daina sa program ɗinsu lokacin tarawihi da lokacin tafsirin Alkur'ani. Don yanzu program ɗin da Arewa 24 ta saka yanzu don wulaƙanci malam da faɗa da addini, da ta akwai kwana 90 na fim ɗin da take yi, yanzu ta sa shi daidai ƙarfe 8 a lokacin za a fara wannan shirin. Kuma wallahi da yawa yaranmu da suka biye ma wannan fim ɗin ba su iya zuwa sallar tarawih saboda kallon wannan fim ɗin. Yanzu wannan ba faɗa da addini ba ne? Kuma suna ji suna gani sun sani, kuma masu yin abin musulmai ne, amma da yake akwai dasisa da wata manufa, amma haka aka daure ake yin abin, wanda mai hankali ne kaɗai yake iya gane cewa faɗa ake da addinin musulunci. To haka muna isar da saƙo zuwa ga al'ummar musulmi cewa idan har gwamnati ba za ta iya dakatar da su ba ko sauran mutane ba za su iya dakatar da mutanen nan wajen aiwatar da irin wannan fajircin ba, to mutane su yi wa Allah su makansu kiyamul laili, su riƙa kashewa, su riƙa zuwa bautan Ubangiji, su riƙa kashewa. Tunda wannan abin ba za a iya dakatar da shi ba, tunda ya zama kowa yana da freedom ya abin da yake, kuma an ga illar da yake ma al'ummar musulmi, an ga illar da yake ma zaman lafiyar ƙasar nan, amma aka bar suke ci gaba. Dan Allah, kai a matsayinka na mai hankali a gidanka, ka yi haƙuri ka riƙa kashe wannan abin, ka ji bauta ma Allah. A watanni 12 cikin wata ɗaya ba za ka iya haƙura da Arewa 24 ba. Duk a cikin watannin nan kana nan an baka kana wata, a wannan watan ne ba za ka yi haƙuri da shi ba. Mutanen nan da yake maƙiya Allah ne, maƙiya Annabi sallallahu alaihi wasallam ne, sun zo sun kawo wannan abin ƙarfe 8, kuma su ce ba za a yi musu magana su ji tsoron Allah ba. Wancan shekaran sai da muka yi magana, wannan shekaran gashi mun fara, kuma za mu ci gaba da yi, kuma muna nan mun sa ido. Kowane mutum ya ji tsoron Allah, kuma duk wanda bai janye daga kallon wa'innan abubuwan ba, to ya sani Allah yana fushi da shi. Wannan shine magana. Kuma shi duk abin da ya je biyo baya ta fushin Allah, ya sani cewa wallahi shi ya ja kansa. Saboda haka wannan yana daga cikin saƙon da muke so mu aika ma al'umma musulmi game da Arewa 24. Wannan shine dasisar da aka kulla mana, kuma ba za mu yadda ba, kuma za mu ci gaba da jan hankalin mutane, gwamnati da wa'inda suke da alaka da kishin addinin musulunci, kuwa Allah ku dakatar da wannan shiririta. Wannan ke.